Inda yake bayani akan cewar kamata i majalisar jihar Kano ta tumɓuke gwamna domin gazawarsa akan yaƙi da cin hanci da rashawa da yake ɓata masa suna, da aka amfani da gwamnatinsa ake ɓata Dr. Abdullahi Umar Ganduje suna. Saboda haka yana ba wa 'yan majalisar jihar Kano shawara akan su cire gwamna.
Nagari na kuwa.
Assalamu alaikum, sunana Kwamarar Mujahid Zaitawa, shugaban yaƙi da matsalar shaye-shaye, shugaban yaƙi da matsalar daba, shugaban yaƙi da matsalar phone snatchers, masu ƙwacen waya, sannan ambassador na yaƙi da cin hanci da rashawa. Na zo ne da saƙon tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Ina sanar da al'ummar jihar Kano su sani badakala da cin hanci da rashawa ta baibaye gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf. Dalilai na anan mabayyana ne. Na farko dai, ina sanar da gwamnatin jihar Kano da al'ummar jihar Kano, ni ne na jagoranci rubuta ƙorafi akan balahira da badakala na haƙƙin ku talakawan jihar Kano da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya baku na shinkafa da ake zargin chief of staff da makarrabansa, wanda ba a bayyana su ba, suka daka wannan shinkafa wawa, wanda shine dalilin kai ƙara hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa, da kuma tuko da suka je suka nemi court order irin wacce suka nema. Sai na ƙara garzayawa hukumar kula da da'ar ma'aikata. A nan ne da gumurzu gumurzu gwamnatin jihar Kano ta sadaukar da shi, ake kira sacrifice, ta canja masa ofis ya koma kwamishina. Na ƙara jagorantar badakalar Novamed, wacce ake ɗauke naira miliyan goma goma asusun talakawan jihar Kano na ƙananan hukumomi 44, wanda ita ce ta haifar da wannan matsala da muka kaiwa hukumar kula da da'ar ma'aikata. Na ɗauko shugabanta na ƙasa gaba ɗaya ya zo Kano ya rufe akawun ɗin local government domin gudanar da wannan bincike. A cikin wannan bincike ne aka gano dukkanin wannan balahira. Yau akalla wata 6 muna wannan bincike. Shine dalilin da yasa kuka ga mun yi shiru, sai da Allah ya tabbatar da ikonsa, hukumar ta maganta ta fito ta faɗi abin da ta aikata da kanta. Shi kuma Jafar Jafar ya buga labarin a fejin Daily Nigeria. Sai gwamnatin Kano, saboda abin kunya, abin takaici, wanda ake zargi da shugaban hukumar ya fito ya faɗa cewar ya gayyace shi yake zuwa, sai ya garzaya kotu domin neman ta ɓoye shi. Wannan shi ne dalilin da sa hukumar ta kwakulo saboda biliyan 1 da ɗaruruwa daga akawun ɗin wannan darakta na saukar baƙi. Abin baƙin ciki da muke amfani da wannan dama, gwamna, rantsuwa kai da girman Alkur'ani za ka riƙe amanar talaka jihar Kano. Ka rantse da Alkur'ani akan cewar za ka gudanar da gwamnati zero corruption, amma yau a gwamnatinka aka sami kwamishina na transport ya je ya fitar da kwasur gubin ɗan ta'adda daga prison akan dala 30,000 da hukumar farin kaya take zarginsa da shi, kuma muka baka shawara ka cire shi, sai da ga baya ka cire. A gwamnatinka aka sami kwamishina na higher education da badakalar 1.4 billion, wanda ba ni na bincika ba, Muhuyi Magaji Rimin Gadon nan da kuka dora, wanda da wannan binciken kwamitin da kuka dora masa, wallahi gwanda ya rungumi transformer.
Ka wani bidiyo kai da Ganduje kuna wani kuskus, wai me kuke cewa ne?
Ai saƙo ne da muka duba akan saƙon Abba, Barista Abba Hikima, da saƙon Yakubu Musa Fagge, da kuma na shi Jafar Jafar da aka ce wai wata kotu tana tuhumarsa akan wai ya ɓatawa wanda ake zargi da cin hanci da rashawa, bayan ana nema a bashi ko kariya. A kan wannan dalili muka gama kulle mu da shi, muka san kuma matakin da za mu ɗauka. Amma dai abinda masu gaza gani suka ɗauka shine inda yake bayani akan cewar kamata i majalisar jihar Kano ta tumɓuke gwamna domin Gazawarsa akan yaƙi da cin hanci da rashawa da yake ɓata masa suna, da aka amfani da gwamnatinsa ake ɓata Dr. Abdullahi Umar Ganduje suna. Saboda haka yana ba wa 'yan majalisar jihar Kano shawara akan su cire gwamna. Kuma ni ina kira ga al'umma, in har gwamna zai fito ya faɗa cewar amana ta yi karanci, babu babba ba yaro, to ai gazawarsa ta tabbata. Saboda haka ba zai iya ba. Saboda haka ina baka shawara, mai girma gwamna, inda gaske kake, ka dawo ka gyara, ka daina blaming game, ka daina tunanin za ka iya kai Ganduje ƙasa. Tarihi yana nan, shugabannin ƙasashe na Najeriya kaf ba wanda aka taɓa tuhuma. Duk wanda ya zo tsayawa yake ya ɗora daga inda ya samu. Amma kai kunnen ƙashi ne da kai, a'a, yan ma'abba ne suka kewaye ka suke gaya ma ƙarya, wallahi ba za ka iya ba. So ina amfani da wannan dama in ja hankalin hukumar shari'a ta jihar Kano ta jawo kunnen alƙalai. Wannan layi na siyasa ne, magana shigowa a bawa cin hanci da rashawa kariya, kar a tuhumo inda ake bincika da cin hanci da rashawa, babu shi a sadar constitution. Idan haka ya gagara, za mu kai korafin nan gaban NJC, domin ita ce hukumar da take hukunta alƙalai.